يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau wannan wuni na 5 ga watan Ramadan a shekara ta 1436 na hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya kuma daidai da 22 ga watan 6 na shekara ta 2015 ta lissafin miladiya. Muna godiya ga Allah subhanahu ta'ala da ya haɗa mu domin ci gaba da karatun Alƙur'ani mai girma da bin ma'anoninsa gwargwadon yadda malamai suka yi bayani, ba tare da kuma ɓata lokaci mai yawa ba. Za mu ɗora inda muka tsaya a jiya. Za mu tashi inda yake cewa, ma'ana mu koma cikin littafin Malam As-Sa'idi dangane da wannan ayoyi. Inda ba kuma ta ba, mun yi magana akan me ake nufi da al-muhkam wal mutashabih da misalan da insha Allah dai an fahimci me ake nufi. A inda muka tsaya dama shine magana akan cewa waɗanda suke da karkata a zukatansu suna bin wannan mutashabih maimakon su bi muhkam. Don me suke yi? Don dalilai guda biyu. Dalilin farko, don neman fitina, su fitini mutane akan addinin su, su karkatar da su kamar da su karkarce. Na biyu kuma, don neman tawilin wannan mutashabih din. Menene tawili? Shine abin da za mu tashi a yau, a inda yake cewa, kafin nan yana cewa: fal muhkamu sarihu laysa mahallan lil fitnati li wuduhi al haqqi fihi liman qasduhu ittiba'uhu. Jiya mun ce da a gyara wannan wuri, haka yake yawa, ba liman qasada ittiba'uhu ba, liman qasduhu ittiba'uhu. Zaka zancen nasa daidai ne. Liman qasduhu ittiba'uhu, qasduhu mubtada ne, ittiba'uhu kuma shine khabar dinsa. Jumlar qasduhu ittiba'uhu kuma mubtada ne na wannan khabar din na jar wa majrur muqaddam. Wa qawluhu, faɗin sa da ya ce wabtigha ta'wilihi wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. To nan ne za mu tashi. Yace lil mufassirin fi al wuqufi ala Allah, wato lafzul jalala, min qawlihi wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah qawlani. Malaman tafsiri suna da ƙauli guda biyu dangane da a ina ne za a yi waƙafi idan mai karatu na karatu. In ya ce fa'amman ladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitnati wa ibtigha'a ta'wilihi wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. To nan za a tsaya. In aka ce wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah, tunda ana zancen mutashabih ne ko waɗanda yake akwai karkata a zukatansu, suna barin muhkam ɗin nan suna bin mutashabih. Don me? Don neman fitina ga addinin mutane, kuma don neman tawilin wannan mutashabih din. Sai Allah ya ce musu wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Shi ko wannan mutashabih din, ai ba wanda ya san ta'wilin nasa sai Allah. To dangane da wannan waƙafi din, malamai suna da ƙaulani: shin nan za a tsaya ko kuwa ana atafin warasikhuna fil ilmi akan lafzul jalala, sai ya zama wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah warasikhuna fil ilmi? Shine kauli biyun waɗancan, wasu suka faɗi wannan, wasu suka faɗi wannan. To ya kawo mana waɗannan ra'ayoyin duka a nan. Amma me hikimar ko me buƙatar da sai an tattauna wannan? Saboda magana akan me fassarar ta'awilin tana da alaƙa da waƙafin. Ita kuma magana akan fassarar ta'awilin tana da alaƙa akan me mutashabih da kuma muhkam. Inda kun gane, mun gama sanin me ake nufi da muhkam da mutashabih. To amma shi magana ta'awilin me ake nufi da shi?
Za mu zo mu magana a kai, ya kawo mana shi ma maganganunsa, da kuma za mu ɗan bi wani abu da Malam Muhammad Al-Amini Shinkiti ya ambata a cikin Adwa'ul Bayan, saboda ya kwalkwale wannan matsalar, ya tattauna ta kamar da dai kuma da yawa daga cikin malamai suka yi magana. Wannan ayar maganganu a kanta suna da yawa, inda ka koma littafan tafsiri akwai maganganu da dama da suka ambata. Amma ni so nake mu yi irin namu gwargwadon yadda namu fahimta a nan. Allah subhanahu wa ta'ala a wannan ayar ya gaya mana cewa waɗanda suke da karkata a zukatansu su suke bin wannan mushtabihatin, kuma kun gane mai mutashabihatin, kun gane. To sai yake cewa suna yin wannan dan dalili biyu: neman fitina da neman tawili. Tawilin nan shi za mu zo yau mu yi magana me ake nufi da tawili. To sanin tawilin ma'anarsa yana kuma da alaka da yadda za a karanta wurin. Shi yasa shi kuma Malam Sa'adi nan sai fare mana da maganan kira'ar da waƙafin kafin ya kawo mana maganan ta'wili din. Allah sa an gane. Mu karanta nasan sai kuma mu zo mu ji. Yace fa ina ne? Yace lil mufassirina fil wuqufi ala Allah, ma'ana ala lafz al jalala min qawlihi wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah, qawlani. Jumhuruhum, mafi yawan malamai, yaqifuna indaha, suna tsayawa a nan su ce wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah, sai kuma a fara warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi kullun min indi rabbina. Wa ba'dhum, wasu malaman kuma, ya'tifu alaiha, yana yin atafin akan lafzul jalala, yana atafin jumlar warasikhuna fil ilmi. Wannan jumlar ana atafin ta, me ma'anan atafi? Ai dori, ai goyo, a goya ma'ana a ce kenan tunda mun san fasarar wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah, ai babu wanda ya san ta'wilin wannan mutashabihat din sai Allah. Sai kuma a ce warasikhuna fil ilmi. In an ce Allah ne kawai ya sani, to za mu zo mu ji me ake nufi da ta'wili. In kuma an ce wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah warasikhuna fil ilmi, shi ma za mu zo mu ji me ake nufi da ta'wili ta wannan ɓangaren. An fahimci abin? To sai yake cewa wa dhalika kulluhu muhtamil. Yace wannan kuwa abin da yasa na faɗi wannan shine da wancan din da wannan magana duk zancen zai iya ɗauka. Shine ma'ana kulluhu muhtamil, zance zai iya ɗauka. Za mu iya cewa wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah, za mu iya cewa wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah warasikhuna fil ilmi, wanda in an faɗi hakan kowanne kuma da fassararsa. Sai ce fa inna ta'wila, domin ku shi ta'wili, lafazin ta'wili din, in urida bihi ilmu haqiqati shay'i wa kunhihi, idan abin da ake nufi da ta'wili shine sanin haƙiƙanin abu da tsagwaransa, matuƙa ma'ana haƙiƙaninsa, kunhin abu da haƙiƙaninsa ma'anarsu ɗaya. Kana sawabu alwuqufa ala illa Allah. To in wannan ake nufi da ta'wili, to inda za mu tsaya, inda ya fi dacewa daidai a tsaya shine a ce wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Kuna fahimta zancen nan? To idan ko da za a samu rikici ba a fahimta ba, mu koma yanzu mai bayanin me ake nufi da ta'awilin, sai mu dawo mu ci gaba da karanta nan. Ana bina? Ta'awili a gun malamai na da ma'anoni guda uku. Na farko, galibin abin da ya zo a ƙur'ani lafazin ta'awili, ka je ka laluba alƙur'ani ka karanta, galibin inda aka ce at-ta'wil to ma'anarsa shine haqiqatu shay'i wa ma yaqulu ilaihi, haƙiƙanin abu da kuma abin da yake komawa zuwa gare shi, ma'ana haƙiƙanin abu. Yanzu mu ba da misali don mu gane. Idan ana zancen siffofin Allah subhanahu wa ta'ala, menene haƙiƙanin siffofin Allah? Ana nufin kaifiyar yadda suke a zatin Allah, yadda Allah ya siffantu da waɗannan siffofi. Mun gane wannan? Idan kuma ana magana akan abubuwan da suke da alaƙa da ran tashin alƙiyama, in an ce ta'awilinsu, haƙiƙaninsu shine ganin su ran tashin alƙiyama. Allah subhanahu wa ta'ala dangane da abin da zai faru ran tashin alƙiyama yana faɗar waɗanda suka ƙaryata ko suka manta, yana cewa hal yanzuruna illa ta'wila yawma ya'ti ta'wiluhu yaqulu alladhina nasuhu min qablu qad ja'at rusulu rabbina bil haqq fa hal lana min shufa'a fayashfa'u lana.
A Suratul Araf, kun ga nan an ce Allah maɗauki cewa hal yantaziruna illa ta'wila, hal yanzuruna kai, hal yanzuruna, ma'anarsa kuma yantaziruna ne, ma'ana akwai abin da suke sauraro ne illa ta'wilahu. To a nan ta'wil shine haƙiƙanin abin da zai faru ran tashin alƙiyama. Waɗannan masu ƙaryatawa, waɗanda suka manta ayoyin Allah, an musu wa'azi ba su ji ba, me suke jira ne in ba ran tashin alƙiyama su ga azabar kuru-kuru ba? Kun fahimci abin? Don haka ma'anar ta'awili a wannan ayar shine me? Haƙiƙanin abin da aka yi alƙawarin zai auku ran tashin alƙiyama shine tawilin tashin ƙiyama. Allah sa an fahimci nan. Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam yana gaya wa mahaifinsa, yana cewa hadha ta'wilu ru'yaya min qablu, wannan shine tawilin. Nan malamai suka ce ba fassara ake nufi ba, ta'awili ana nufin wannan shine haƙiƙanin mafarkin da na gaya muku tun kafin wannan lokaci. Mun gane wannan shi ma? To malamai suka ce wannan shine galibi, har malam Ashinqiti ga maganganunsa nan za su yi amfani mu ɗanji. Ya ce dangane da abin da ya shafi wa ma ya alamu ta'awilahu illa Allah, na larabcin za mu daɗe, zan gaya mana kawai yadda ya faɗa da Hausa. Ya ce zai iya ɗaukar abin da ake nufi da ta'awili a nan shine tafsiri, ko kuma abin da ake nufi shine haƙiƙanin abu da kuma yadda yake komawa asalinsa. To shine har ya kawo wannan a faɗin Annabi Yusuf, hadha ta'wilu ru'yaya min qablu, da kuma faɗin sa hal yanzuruna illa ta'wila yawma ya'ti ta'wiluhu, yawma ya'ti ta'wiluhu, har zuwa ƙarshen wannan aya, da faɗin Allah maɗaukaki bal kazzabu bima lam yuhitu bi ilmihi wa lamma ya'tihim ta'wiluhu. Kun ga shi ma wannan, bari sun ƙaryata abin da ba su kewaye iliminsa ba, kuma ta'awilinsa bai zo musu ba. Shine walamma ya'tihim ta'wilu, walamma nan ana nufin walam ya'tihim ta'wilu, ta'awilinsa bai zo musu ba. Me ma'anar ta'awilinsa? Ana nufin haƙiƙaninsa ba su san shi ba, bai zo musu ba. Faɗin Allah maɗauki har yanzu da ke cewa zalika khairun wa ahsanu ta'wila, shi ma wannan ana nufin haƙiƙanin abu. Mun fahimci wannan abu? To sannan ma'ana ta biyu, ta'wili yana zuwa da ma'anar tafsiri. Ta'wili yana zuwa da ma'anar mai tafsiri. Wannan shine abin da za mu ga galibi malam al-Imam tabari a cikin tafsirinsa in ya zo fassara aya me yake cewa? Yakan ce alqawlu fi ta'wili qawlihi ta'ala kaza wa kaza, sai kawo aya. Maganar da zan yi a nan magana ce da take da alaƙa da fassarar abin da Allah Maɗaukaki yake nufi inda yake cewa kaza da kaza. Don haka ta'awili a wurinsa yana nufin me? Tafsiri. Wannan ita ce ma'ana ta biyu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a addu'ar da yawa Abdullahi dan Abbas, ai ya ce masa me? Allahumma faqihhu fi dini wa 'allimhu mene? At-ta'wil. Ya Allah, ka fahimtar da shi addini, ka ba shi ilimin addini, kuma sannan ka ba shi ilimin ta'awili. Wa 'allimhu ta'wila, ka ilmantar da shi ta'wili. Ta'wili a nan malamai suka ce me ake nufi? Ilimin tafsiri. Shi yasa Ibnu Abbas yana cikin, ko in ce shine babban mai tafsirin Qur'ani daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, gaba yake da sauran, ko in ce yana cikin dai manyan su. Mun ji ma'ana biyu. Banda wannan kuma akwai yawa a cikin dai wannan ma'ana ta tafsiri har yanzu akwai faɗin Aisha radiyallahu ta'ala anha, hadithinta a cikin sahih, take cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yukthiru an yaqula fi ruku'ihi wa sujudihi, yana yawan faɗin a cikin ruku'unsa da sujada yana cewa subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik allahumma ighfirli. Yana faɗin wannan addu'a. Sai take cewa ya ta'awwalul qur'ana, yana fassara alqur'ani. Nan kuma ana nufin at-tafsirul fi'li, fassara ta aiki, ko tunda kun ga ba fassara ya ta baki ba, amma aikinsa ya aikata, aikin da ya nuna yana fassara abin da Allah Maɗaukaki ya ce masa. Wace ayar yake fassarawa? A fassarar a suratu an-nasr, inda Allah Maɗaukaki ke cewa idza jaa nasrullah wal fath Sai ce fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu. Idan nasarar Allah ta zo da buɗi, to kayi tasbihi game da godiya ga Ubangijinka da yabo gare shi, wastaghfirhu, kuma ka nemi gafararsa. Kun ga abubuwa uku aka nemi, da tasbihi da hamdala da kuma me? Istighfari. To sai hada su a wannan addu'ar, sai ke cewa Allahumma rabbana subhanaka. Kun ga subhanaka tasbihi ko rabbana, sai kuma Allahumma rabbana wa bihamdika, ga kuma tahmidi, sai kuma Allahumma ighfirli, ya Allah ka gafarta mu. An samu abubuwa guda uku. To wannan hujjar mu tana cikin ina? Ba a cikin addu'ar kawai take ba, tana cikin maganar Aisha da take cewa wannan maganar yayi ta ne ya ta'awwalul Qur'ana, yana fassara, yana ƙoƙarin fassara a aikace abin da Allah madauki ya umarce shi da shi a cikin Alqur'ani, cewa fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Yanzu kun gane wannan? Don haka za mu ce a ta'awili yana da ma'anoni na uku, za mu zo mu ji ɗayar. Amma a cikin Alƙur'ani malam Ashinƙiɗi cewa yi wannan ita ce ma ma'anarsa a Ƙur'ani, ita ta farkon nan, haƙiƙatu shay'i wa ma yaqulu ilayhi. Ma'ana shi yasa da ya tashi kawowa dalilan wanda ba a Ƙur'anin, abin nan dalilan ɗaya ma'anar fassara kenan, tafsiri, bai kawo ta daga Alƙur'ani, sai kawo ta daga hadithin Aisha da hadithin manzo Allah, hadithin Abdullahi dan Abbas da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya masa addu'a, da kuma wannan hadisi na Aisha da ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana fassara Alqur'ani a aikace. Kun fahimci wannan? Ma'ana kenan in ka karanta Alqur'ani, lafazin ta'wili inda ya zo, to ana maganar haqiqatu shay'i wa ma yaqulu ilayhi. Amma ban sani kun fahimci me haqiqatu shay'i a cikin misalin da na bayar. In ana zancen siffofin Allah, haƙiƙanin su shine kaifiyar su, ma'anin kaifiya yadda Allah ya siffantu da wannan. Yanzu idan muka ɗauki kenan wannan ayar guda biyu, bai wannan ayar da muke kai, mu ɗauki wannan fassarorin guda biyu, da ta'awili bi ma'ana haqiqatu shay'i da kuma ta'awili bi ma'ana tafsir, za ku fahimci ina ne za a yi waƙafi. Mu ɗauko in an ce wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah, me ma'anar ta'wili kenan a wannan tsayawar da muka yi? Haqiqatu shay'i. Yawwa, domin haƙiƙanin abu da yadda yake a ainihinsa shine kawai abin da ba wanda ya san shi sai Allah. Don haka in muka zo karanta sai mu ce wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah, sai a tsaya nan. Idan kuwa ta'wili ana nufin tafsiri, to yayi daidai in mun ce wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah warasikhuna fil ilmi, domin kuwa arrasikhuna fil ilmi ai sun san tafsiri. Mun fahimci abin? To shine yadda zaka ga ashe abin fassarar ta'wilin tana da alaka da waƙafin, haka nan waƙafin yana da alaka da fassarar tafsirin, sannan kuma fassarar ta'wilin tana da alaka da mai mushtabihatun nan. Ko idan yanzu mushtabihat din a gun waɗanda ko da wannan ne ɓangaren kuskure ne, idan ana nufin akwai wanda suke cewa mutashabihat abin da ake nufi da su su ne abin da yake da shafi sunan Allah subhanahu wa ta'ala. Daga cikin wanda suka faɗi wannan magana hadda Ibn Qudama. Ibn Qudama, mun san Ibn Qudama mai Al-Mughni, mai kuma Rawdatun Nazir. Amma hakika wannan maganar a gun malamai suka kuskure ce. Siffofin Allah na gaya mana jiya ba a sa su a cikin mutashabihat. Siffofin Allah ba mutashabihat ba ne, domin kuwa ma'anoninsu sanannu ne, an san fassararsu. Kun gane wannan? Amma inda rikici yake shine ba mu san yaya Allah ya siffantu da su ba a zatinsa. Allah ya ce mana yana da hannu, ya ce mana yana da ƙafa, ya ce yana da fuska. Amma ai mun san ma'anar fuska, mun san ma'anar hannu. In muka tashi fassarawa, in muna karanta Alƙur'ani, me za mu ce? Hannun Allah, fuskar Allah, da kuma istiwa'in Allah yadda ya faɗa. Amma yaya nasan yake a zatinsa, a zatin Allah subhanahu wa ta'ala, yaya nasa yake ba mu sani ba. To in muka ɗauki wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah, muka ce sifofin Allah ake nufi, dole ne dama ya zama cewa waƙafi a can za a yi. Kun gane wannan? To dan amma wannan magana ba haka take ba. Eh, Siffofin Allah ba mutashabihat ba ne, suna cikin muhkamat. An gane? Amma akwai wasu ayoyi daga cikin ayoyin da suke magana akan siffofi, wasu ba zahiri ne duhulin su ma a cikin ayatu sifat ba. Wannan ne ya kawo maganar tashabuhi a kansu ko maganar ihkami. Wannan mu ƙyale shi. Allah sani kun gane wannan. To ma'ana ta uku ta ta'awili, ma'ana ta uku shine abin da malaman baya-baya suka bashi a cikin littafan usulul fiqh da kuma dai littafan tafsiri da sauran ilmomi da suka yi magana akan lafazin ta'wili. In aka ce tawili, shine abin da da yawa daga cikin mu yanzu muka sani, a ce wani yayi magana amma yayi tawili, ya waske, ko maimakon ya faɗi abu ya tafi straight a miƙe, sai ya faɗi wani abu a kaikaice. To suna cewa ma'anarsa shine sarful lafzi anil ma'na rajih. Muna ji? Sarful lafzi anil ma'na ar-rajih ila al-ma'na al-marjuh lidalilin yaqtarinu bihi. A kautar da, a gusar da, a kaikaita, a canza, mun fahimta, lafazi daga ma'anarsa da take bayyana ƙuru-ƙuru kuma ita ce abin rinjayarwa zuwa ga wata ma'anar da ba ita ta cancanta a rinjayar ba saboda wani dalili da ya haɗu da wannan zance ɗin ko ya haɗu da wannan lafazi. Mun gane wannan? Mun fahimci abin, mun ji da ya fassarar abin da ake nufi. Ma'ana a kawo wani lafazi a ce gashi, kamar yadda nake ba mu misali da zaki, ko mutum ya zo ya ce ra'aitu asadan. Ana ba da wani misalin ababi da yawa, maganar majazi da hakika da kuma wannan zancen da muke yi. Idan mutum ya ce ra'aitu asadan, farkon abin da zai ɗarusu a zuciyarka shine me? Zaki dai wannan na jeji, mai cin mutane, mai cin nama kowane iri. Haka ne? To idan aka ce me fassarar zaki, sai ka fassara shi da wannan ma'anar da aka sani, ai kaga baka yi tawili ba. In ku ka bashi wata ma'anar, duk da cewa dai wannan misalin ba shi ya dace ba, saboda dama sunan zaki yana cikin al'alfaz mushtaraka, suna da ma'anoni da yawa. Al'asad din akwai wasu abubuwan da yawa suna shiga ciki. Duk dai lafazin da zaka canza ma'anarsa da aka saba ka bashi wata ma'anar daban saboda wani dalili, to shi ake ce ba kayi me? Kayi tawili. Kamar yanzu tawilin da masu ƙin tabbatar da siffofin Allah suke yi, in an ce istawa ar-rahmanu alal arshi istawa, me suke cewa? Sai sai istawa ɗin nan a fassara ta da istaula. Sai sai su ai ba za su ce Allah ya daidaita a sama ba, sai dai su ce istaula, ai yayi rinjaye. Shine ma'anar istaula. Kamar mai sarauta da ya rinjaye akan wata ƙasa ya ƙwace mulki, ana cewa ya yi istila'i akan wata ƙasa. Ai kun gane wannan zancen. To istiwa'i na Allah da ya ambata dangane da zatinsa cewa ya daidaita akan al'arshi, in mutum ya ce masa istaula ne, sunansa tawili. Kun ga sarful lafzi ne ko anil ma'ana rajihi ila al ma'ana al marjuhi li dalilin. Dalilin nan kuma kad yakunu su'a qasdin, kad yakunu iqtiranul lafzi bi dalilin akhar. La'alla mutum saboda son zuciyarsa ne, ko kuma saboda da wani dai dalilin da ya ɗauke shi wannan, saboda yana ganin cewa idan ya faɗi wannan lafazi na istawa ya fassara shi da daidaituwa na haƙiƙa na zati, sai ga kamar ya yi tashbihi. To gudun tashbihi kuma sai ya jefa shi zuwa ga ta'awilin da ake nufin tahrifi. A kun gane? Malamai dama sun ce wannan ta'awilin ma'anarsa tahrifin ana cikin magana ne akan babin siffofi. Allah sa kun fahimci dai wannan zancen. Yanzu kun gane me ake nufi ta'wili nau'i uku ko? Ta'wili bi ma'ana haqiqatu shay'i, ta'wili bi ma'ana tafsir, da ta'wili bi ma'ana sarfu al-lafzi an al-ma'na al-rajih ila al-ma'na al-marjuh li dalilin yaktarinu bihi. Insha Allah an gane. To in aka ɗauki wannan yanzu za mu fahimci Malam Shinkiti ya kawo mana maganar Ibn Qudama a cikin Rawdatun Nadir da yake cewa gaskiya shi a fahimtarsa ba daidai ba ne a ce wannan abin da ake nufi waƙafi, wurin wannan waƙafi za a tsaya ne akan Wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah war rasikhuna fil ilmi. Ibn Qudama ya ce a'a, sai dai a tsaya akan wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Har ya kawo dalilai, ya ce ta ɓangaren lafazi akwai dalili, ta ɓangaren kuma ma'ana ma akwai wani dalili. Zan gaya mana kawai da Hausa ne, ba na son mu shiga cikin karanta abu. Yana cewa in mun bi ta ɓangaren lafazi, za mu ga cewa da Allah ya ce wai da Allah subhanahu wa ta'ala yana nufin a yi atafin warrasikhuna fil ilmi, a haɗa su tare da lafzul jalala wajen sanin wannan ta'awilin, sai ce to da can inda ya ce ya ƙuluna, to za a ƙara wawu. Kun gane zancensa? Yanzu ya yake a cikin Alƙur'ani? Wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. To idan ka ce wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah warasikhuna fil ilmi, to gurin yaquluna nan sai ce ya kamata a sa wawu, sai ya zama kenan wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah warasikhuna fil ilmi wa yaquluna, ai su arrasikhuna fil ilmi har ma suna cewa. Kun gane wannan? Yace da wannan atafin za a yi shi, da haka ya kamata, in ji Malam Ibn Qudama. Wannan ya ce ta ɓangaren lafazi kenan. Ta ɓangaren ma'ana kuma ya ce Allah subhanahu wata'ala, za mu ga a siyaƙin wannan ayar ya zargi masu neman ta'wili, ko ba zargi ba ne? Cewa fa ammal ladina fi qulubihim mene zaigu, amma wanda yake akwai karkata a zukatansu, fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitnati wa ibtigha'a ta'wilihi. Ashe neman ta'wilin nan neman fitina ne kuma abin zargi ne. Kun fahimci wannan zancen? To sai yake cewa tunda ku abin zargi ne, walau kana dhalika lirrasikhina ma'luman lakana mubtaghihi mamduhan la madhmuman. Yace idan da wato wannan tawilin sanannen abu ne a wurin arrasikhuna fil ilmi, to da ya zama abun yabo, ba zai zama abun suka ba. Shi ko abun an zo mana da siyakin a soke shi ne, yaya za a zo da niyyar sukansa kuma a yaba wa arrasikhuna fil ilmi, a ce har suna cewa kaza da kaza? Don haka shi yake cewa gaskiya arrasikhuna fil ilmi ma ba su san wannan zancen ba, ba su san tawilin wannan mutashabihat din ba. Kun fahimci maganarsa? Har Malam Shinkidi ya ƙarfafa maganarsa, yake cewa gaskiya akwai ma abin da yake ƙarfafa wannan maganar, cewa ai wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah, nan za a tsaya. Sai ce daga cikin abin da zai nuna mana wannan wawun ta isti'nafi ce ba atafi ba, ya ce in muka bibiyi Alqur'ani, duk inda Allah subhanahu wata'ala ya kore wa halitta wani abu, ya kore musu, ya ce duk halitta babu, ba su da wannan abun, ya kuma tabbatar wa kansa, ya ce shi kaɗai ne mai wannan abun, sai ya ce ba su taɓa ganin wannan ba. A ya ce la yakunu lahu dhalika al-isbatu sharikun, sai face kaga cewa Allah ba shi da abokin tarayya a wannan abun da ya tabbatar wa kansa ɗin. Ban sani ko kun gane wannan abu da yake nufi. Yace in ka bi Qur'ani, duk inda Allah ya ce babu wanda ya san kaza sai Allah, to zaka ga babu kunonuri da Allah ya yadda aka bashi tarayya ta wani a wani abu irin wannan abu. Kun gane? Qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah. Ko haka Allah ya ce, ka ce duk wanda ke cikin sammai da ƙasa babu wanda ya san gaibi sai Allah. To sai babu wani wuri kuma a Ƙur'ani da za mu samu inda za a haɗa a ce Allah wani ya yi musharaka da shi akan ilimin gaibi. Ya ce to nan ma tun da ya ce wa ma ya alamu ta'wilahu illa Allah, to babu inda za a samu wani ya yi musharaka da shi a ilimin gaibi, a ilimin wannan abin da ya faɗa ana. Kun gane wannan? Shine abin da Malam Shinkidi shi ma ya faɗa, yake cewa wannan yana ƙarfafa wannan maganar cewa sai dai akan a tsaya akan wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. To amma su Malam Ibn Taymiyyah shi yana cewa abin da za mu mafita akan wannan lamari shine mu ɗauki ta'awilin kowanne, zai iya ɗaukar wannan, ya iya ɗaukar wannan, sai ya zama cewa in mun ɗauke shi ga wannan ga inda za mu yi waƙafi, in mun ɗauke shi ga wancan kuma ga inda za mu yi waƙafi. Yace shikenan an huta rikici. Mun fahimci abin?
Ba matsala ba ce dan ba a saba yi a wasu wurare ba, nan ɗin a ce an yi atsafi na arrasikuna fil ilmin, saboda ai abin da aka yi atsafi ɗin anan, in mun bi ma'anar tawili, yana cikin abin da arrasikuna fil ilmin suka sani. Kun gane wannan? In kuwa yana cikin, in dai mun fassara tawili da ma'anar me kenan? Tafsiri. Yawwa, in dai har mun fassara tawili ma'anarsa tafsiri, to su arrasikuna fil ilmi sun san tafsiri ko ba san tafsiri ba? Ashe kenan dan me za a kore musu a ce ba su sani ba? In dai ta'awili yana nufin tafsiri, in ko baya nufin tafsiri sai yana nufin haqiqatu shay'i, to shikenan waccan magana ta Malam Ibnu Qudama da ta Malam Shinkidi da sai ta tsaya akan haka. Allah sa kun gane zancen. Shi yasa Malam Shinkidi din ya dage akan cewa ta'awili bi ma'ana haqiqatu shay'i shine kawai zaka samu a Qur'ani, saboda kada ya samu dama wannan tanakudin cewa in dai ko shine kawai a Qur'ani, to dama ba za a duk inda Allah ya kore wa halitta wani abu ya tabbatar wa kansa, ba za a samu inda ya samu musharaka da shi da wani a cikin wannan abun ba. Haka ne ko inda iya Qur'ani za mu kalla cewa ma'anar ta'wili iyakar abin da ya zo wannan kenan. Amma in mun ɗauki cewa ta'wili zai zo da wannan, kuma shi ma ba wai bai yadda da hakan bane, ya faɗi cewa ta'wili bi ma'anar tafsir, ya faɗa duka. Da haka in mun ɗauki ta'wili bi ma'anar tafsir, ta'wili bi ma'anar haƙiƙa, kowanne da inda za a bashi ma'ana da kuma inda waƙafi zai tsaya. Akwai maganganu da yawa akan wannan abun, ina ga in dai kun gane iya wannan to mu bar shi haka. An gane? Kun yadda tsakanin da Allah? To mu koma littafin Sa'adi mu karanta iya abin da ya faɗa, mu ƙaru da shi ta nan gefen, mu bar sauran abin da baya ciki. Wa alaikum salam. Dama ya yi kyau wannan tambayar. Fassarar tawili ma'ana ko ka ce ma'anar ta'awili ta uku, dama ba ta cikin Ƙur'ani, ba ta cikin hadisi. Shi yasa ya nace su suka fito da ita malaman baya baya ne. A littafan usulul fiqh ko a tafsiri zaka ji an ce wannan ayar sai an mata tawili, ba za a ɗauke ta a zahirinta ba. Ta'awilin kuma abin da suke nufi shine a bata wata fassarar da ba za a ba samu wata matsala ba. Mun fahimci abin? To wannan kuma wata ƙofa ce da kowanne mutum yana da makamin da yake amfani da shi wajen shigarta da amfani da ita. Wanda suke da matsala, ma'ana masu bidiyoyi, yan bidiyoyi suna amfani da tawilin nan a cikin komai da komai har su canza komai ma ma'anarsa. Jiya mun ji tawilin batiniya ko me suke nufi da kaza da kaza da kaza. To haka nan kuma duk addinin haka suka canza masa fassara. Haka nan wanda suka bi a gun sufaye akwai, a gun shi'a akwai, kowa sai ce wannan wurin ai masa tawili. Amma in kana son ka zauna lafiya a addininka, to ka bi zahirin Alƙur'ani. Muddin ba a cikin Alƙur'anin ne aka samu abin da zai nuna cewa wannan ma'anar ba haka take ba, to ka ɗauki ma'anar da aka fi sani ta Alƙur'ani muhkama kai amfani da ita. In wani abu ya zo maka ishtabaha alaika, to ruddahu ila al-muhkam, sai ka tambayi ar-rasikuna fil ilmi, sai su gaya ma nan wurin kaza za a ce ba kaza ba. Yanzu misalin ayoyin da muka yi magana akan su jiya na qul kullum min indillahi, kaga da malamai suka yi wannan bayanin ba kaga kowa sai ya fahimta ba. Qul kullum min indillahi, shi wannan na abin da ya shafi mai kyau in ya same ka da kuma mummuna in ya same ka, kullum min indillahi mene? Kaunan wa qadaran wa khalqan, shi ne abin da ake nufi a halicce. Amma wannan abin nan wa in tusibuhum sayyi'atun, abin nan kai na farko abin wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik, wannan kuwa me ake nufi? Sababan, ana nufin kai ne sababin wannan abin ya same ka, tare da cewa da sababin da musabbab din duk daga ina suke? Daga musabbib shine Allah subhanahu wataala. Shikenan. Da haka wancan magana ta ma'anar tawili ta uku a wurin mutaakhiruna ne, kuma ba ita ake magana ba a nan guri. Shi yasa dama malamai suke cewa at-ta'wilu lahu thalathatu ma'ani, ma'anayani sahihani inda salaf wa ma'anan inda al-mutaakhirin al-khalaf. Ko ma'anoni guda biyu su ne masu kyau, ko a fassara ta'wili da cewa shine haqiqatu shay, ko a fassara ta'wili da cewa shine me? Tafsiri. Waccan kuma ma'ana ta uku a wurin yan baya ne, kuma akwai da suke amfani da ita a kowane wuri. Kun gane wannan? Shi ma ibn wani malam Shinkidi ya kawo shi kansa wannan ta'wilin bi ma'ana inda al-mutaakhirin din ya kawo kashi uku. Akwai abin nan ta'wili sahihi, ta'wili marjuhi da ta'wili fasidi. Duk waɗannan abubuwan da ya kawo ya tattauna. Wannan kuma a littafan fiqhu Wajen abubuwan da suka tattauna, musamman sabanin jumhurin malamai da Abu Hanifa akan mace za ta iya walittakar kanta da sauransu, don Abu Hanifa yana ganin mace za ta iya aurar da kanta ko ba wali. Sauran malamai suka ce a'a, ba zai yiwu ba. To wannan tawili ne, sai suka har suka ba da misalin tawili marar kyau a matsayin irin wannan tawilin da Abu Hanifa. Wannan dai in kun koma cikin littafin za ku gani, mu ƙyale shi kan lokacin mu ya kure, ba mu gama abin da muke so ba. Abin da ya shafi littafan fiqhu da na usulul fiqh, ku koma cikin su. Yanzu mu koma cikin littafin tafsirin Sa'idi, in dai har kun gane waɗannan abubuwan da ta'wili ma'anarsa uku da kuma mahallin waƙafi a karatun wannan aya, duk an fahimce shi. To mu koma tafsiri. Yace fa inna ta'wila in urida bihi ilmu haqiqati shay'i wa kunhihi kana sawabu alwuquf ala illa Allah, li'anna almutashabih. Nan ne za mu tashi ko kuna bi ko duk ba ku da littafin akwai ko yawwa. Yace li'anna almutashabiha, domin kuwa shi mutashabihi, allazi ista'thara Allah bi ilmi kunhihi wa haqiqatihi, shi mutashabih wanda Allah yake bantu, shine ista'thara, Allah ya zaɓi kansa, ya keɓance kansa da sanin wannan mutashabih ɗin, ba wanda ya sani sai shi. Nahu, ya ce misali, haqa'iqu sifatillahi wa kayfiyatiha, misalin haƙiƙanin siffofin Allah da yanayin yadda suke, wato yanayin yadda suke a zatin Allah, wa haqa'iqu awsafi ma yakunu fil yawmil akhir, da kuma haƙiƙanin siffar abin da zai auku ran tashin alƙiyama, wa nahwi zalika, da makamancin waɗannan. Sai ce fa hadhihi la ya'lamuha illa Allah. Dama waɗannan ai ba wanda ya san su sai Allah. Wa zai baka labarin me zai faru ran tashin alƙiyama? Sai Allah. Babu. Sai ce wala yajuzu at-ta'arrudu lil wuqufi alaiha, bai halatta ba wani ya bijiro domin ya ce zai san waɗannan abubuwa, zai bincike, ya yi kwakwale-kwakwale don ya san su. Duk wanda kaga kuwa ya yi kwakwale-kwakwalen sai ya san me za a yi dangane da siffofin Allah, yaya suke a zatin Allah, zai sani ko ba zai sani ba? Ba zai sani ba. Kuma sannan zai aukar da kansa zuwa ga karkata. Karkata ce a zuciyarsa ta sa ya tafi yana neman mutashabihat. Fa amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha alfitnati. Yanzu irin su Jahm ibn Safwan, ai karkatacce ta sa suka tafi suka ce sai sun kwakwalo haƙiƙanin Allah subhanahu ta'ala yadda yake, har ta kai shi ga kore sifofin Allah subhanahu ta'ala. Da bai kutsa zuwa ga wannan harkar ba, ya tsaya ya takaitu ga abin da Allah ya faɗa da abin da wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa da abin da sahabbai suka fassara da tabi'ai, sauran dai salaf suka fassara, ai da bai faɗa cikin wannan rikicin ba. Don haka duk mutumin da yake son zaman sa lafiya a addinin musulunci, to ya tsaya ga Qur'ani. Duk wani lafazi da Alqur'ani ya faɗa, to ka girmama shi, ka ga cewa shi yafi dacewa a faɗa. Kar ka wa Allah gyara, Allah ba a ci masa gyara. Ya Allah zai ce kaza, kai kuma ka zo ka ce a'a, ai kaza bai dace ba, kaza za a ce, saboda in mun ce kaza to ashe kenan kaza da kaza, sai ka shigo da falsafa da hankalinka. Allah baya son wannan abu. Kun fahimci wannan abu? Duk wanda ya shiga da wannan to zai fada cikin wato kwanar da ba zai iya fita ba. Sai yake cewa fa hadhihi la ya'lamuha illa Allah wa la yajuzu ta'arrudu lil wuqufi 'alayha li'annahu ta'arrudun lima la yumkinu ma'rifatuhu. Domin kuwa in mutum ya wannan, ya gitta kansa ne, ya bijiro ne dan ya san abin da ba zai yi ya san shi ba. Ba wani mai iya baka labarin ya Allah yake. Ana sha baku labarin zuwan wani mutumi da ya zo wurin Abdullahi ibn Mubarak ko dangane da hadithin nuzul. Abdullahi ibn Mubarak ya karanto hadithin nuzul. Wani ne hadithin nuzul? Cewa hadithin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin cewa idan dare ya kai an kasa shi kashi uku, a thuluthin ƙarshe, kashi uku na ƙarshe, a wannan tsakanin Allah subhanahu wa ta'ala yakan sauko saman duniya yana tambayar wa ke neman a gafarta masa a gafarta masa, wane ne ke neman wata buƙata a biya masa. Ai mun san wannan hadisin. Abdullahi ibn Mubarak da yake karantar da wannan hadisi, sai wani wanda yake zaune a gabansa sai ya ce, akarmakallahu, ina da tambaya. Da ka ce Allah zai sauko, to yaya zai sauko? In na tambaye ku, wannan menene? Ai bin ba ta bin mutashabih ne ko? Yawa, domin Ta abin nan ƙoƙarin neman tawilin yadda Allah yake ne. To wannan kuma wane ne mai wannan ilimin? Allah ne. To su Abdullahi ibn Mubarak da yake su ba 'yan falsafa ba ne, 'yan bin hanyar ilimin magabata ne. Sai ya ce masa, kai ma bari in tambaye ka. Me ya tambaye shi, shi mai tambayar? Cewa kaifa yanzilu, yaya Allah zai sauko? Sai shi Ibn Mubarak ya mayar masa tambaya ya ce, kaifa huwa, yaya Allah yake? Ka san yadda Allah yake? Sai ya ce ban sani ba. Sai ce to ni ma ban san yadda zai sauko ba. Kaga shikenan ya huta, ba zancen rikici. Domin me? Su babin siffofi, in kun karanta a Risalatu Tadmuriyya, Malam Ibn Taymiyya, ka'idoji manya guda biyu da ya amfani da su wajen a raddi akan masu inkarin siffofi, akwai alqawlu fi sifati kal qawli fi dhati. Wannan ka'ida ce babba. Ma'ana duk abin da za a faɗa a babin siffofi, to shine ake faɗi dangane da zati. In an ce maka Alƙur'ani, Allah subhanahu wataala a cikinsa ya tabbatar wa kansa sifa kaza, sai kar ka zo ka ce yaya ku Allah za mu tabbatar masa sifa kaza kamar hannu ko kafa? In Allah ya ce yana da hannu ko yana da fuska, kar ka zo ka ce ya za mu tabbatar wa Allah fuska? In muka ce Allah yana da fuska, ai kamar mun kamanta shi da ɗan adam kenan. Sai a ce to dama kai Allahn abunka ɗan adam ne? Ai kaga zaka ce a ba haka ba ne. Sai ka ce to yadda ka yadda shi haƙiƙanin zatinsa ba na ɗan adam ba ne, to ka yadda fuskar tasa ma ba irin ta ɗan adam bace. Shine ma'anan alqawlu fi sifati kal qawli fi dhat. Haka nan kuma ka'ida ta biyu, wannan da yake raddi ga asha'ira, a alqawlu fi ba'd sifati kal qawli fi ba'dha al-akhar. Duk abin da muka ce a wasu siffofi, ma'ana in dai har mun yadda da Allah yana da wasu siffofi, wannan yana raddi ga 'yan asha'ira saboda sun yadda da wasu siffofin. Kun san sun yadda da siffofi bakwai, wannan bakwai ɗin ko 20. Yace in kun yadda da wannan siffofin, kun ce yadda suka tsayu a zatin Allah tsayuwa ce ko siffantuwa ce wadda ta dace da Allah ba ta dace da ɗan adam ba, to sauran siffofin ma haka za ku faɗa. Sai ku ce in mun tabbatar da mahabba ga Allah, sai mu ce i Allah yana son bayinsa na ƙwarai. Wace irin mahabba ce? Kar mu ce wace iri, Allah ne ya san tasa, ta ɗan adam kuma ita ma daban. Ai kun gane wannan ka'idar. To wannan shine maganganun malamai dai, mu je mu ci gaba da wancan zance. Yace fa hadhihi la ya'lamuha illa Allah wala yajuzu ta'arrudu lil wuqufi 'alayha li'annahu ta'arrudu lima la yumkinu ma'rifatuhu. Sai ce kama su ila al-imam Malikun rahimahullah, kamar da aka tambayi al-imam Malik rahimahullah ta'ala an qaulihi, dangane da faɗin Allah maɗaukaki da yake cewa ar-rahmanu 'ala al-arshi stawa. Wata rana wani mutum ya zo ya tambayi a Imam Malik, shi ma irin wannan magana dai kamar da muka ji ta Abdullahi ibn Mubarak, amma shi kuma dangane da wannan aya ne, ar-rahmanu 'ala al-arshi stawa. Sai wani mutum ya zo tambayi Imam Malik ya ce to ya Abu Abdurrahman, istawa ɗin nan da ka faɗa, kaifa stawa, yaya ya daidaita? Me ma'anin istawa? Yaya Allah din ya daidaita akan al'arshi, tunda kai kawo wannan aya cewa Allah ya daidaita akan al'arshi? Shine Imam Malik ya bayar masa amsa. Ga amsar da ya kawo, ya ce faqala Malikun, ko inda yake cewa kai faqala as-sa'ilu kaifa istawa, faqala Malikun al-istiwa'u ma'lumun wal kayfu majhulun wal imanu bihi wajib was su'alu anhu bid'ah. Wannan lafazin yadda Malam Sa'adi ya kawo shi a nan shine lafazin da ya fi shahara gun ɗaliban ilimi, kuma shine Malam Ibn Taymiyya ya kawo. Mafi yawan wanda ya haddace wannan magana daga littafin Ibn Taymiyya ya kawo shi, kuma Ibn Taymiyya ya kawo shi ne da ma'ana yadda yake hakikatan lafazin, yadda Albayhaqi ya rawaito a cikin kitabu abin nan al-i'tiqadat nasa, ko kitabu al-i'tiqad kai nasa, yana littafin al-i'tiqad. A ciki abin da ya kawo shine da ya tambaye shi akan kaifiya, cewa ya kai alistiwa'u ghairu majhul, mun gane, wal kaifu ghairu ma'qul, wal imanu bihi wajib wa su'alu anhu bid'ah. Wannan shine abin da ya zo a riwayoyi. Malamin mu Malam Abdurrazzaq ibn Abdul Muhsin Al-Abbad Al-Badr ya yi rubuta risala musamman akan wannan, ma'ana ya yi dirasar wannan asar din, Hanyoyin da aka ruwaito shi da duk aqwal ɗin da kuma ma'anoninsa da yadda ya karfafi da kuma maganganun sauran magabata salaf suka karfafi wannan magana ɗin, yana nan a ciki, duk ya bayyana waɗannan. Ɗaliban ilimi sa ko masu karanta. Da haka dai asalin maganar ita ce, amma mu karanta iya wannan da ya gaya mana a Sa'adi. Mun gane me ya ce? Yace al-istiwa'u ma'lum, kuma dama ai ma'lum shine ma'anar ghairu majhul, ko? Yawa, shi yasa za ku ga yadda ma'ana Ibn Taymiyyah ya kawo al-istiwa'u. Shi istiwa'i, in aka faɗi lafazin istiwa'i, to ai ba wani abu ne da aka jahilce shi ba, shine ma'anar ghairu majhul, shine kuma ma'anar ai ma'lum, an san shi ai. Wal kayfu ghairu ma'qul, a nan ya ce wal kayfu majhul. Shi kuwa yanayi, idan in ka ce kaifu ana zancen yanayi ne, ko? Kamar misali yanzu in ɗan adam kake magana akai, ba maganar Allah subhanahu wataala da siffofinsa ba, wani ya tambaye ka akan ina wane, sai ka ce ya tafi gari kaza. Aka ce kaifa safara, sai ka ce safara bisayyara, ko? Kaga wannan bayanin kaifiya ne. Yaya ya tafi? Sai ya ce yayi mota ya shiga, ko jaki ya hau, ko doki ya hau. Wane ya zauna, yaya ya zauna? Sai da ya kama sanda ya durƙusa, kuma sannan ya zauna akan kujera. In kana zancen ɗan adam. Madangane da Allah subhanahu wata'ala, mun san wannan irin abun? In an ce ya siffantu ya aikata wani aiki, mun san irin wannan detail ɗin dangane da Allah, tafasil ɗin? Ai ba mu sani ba. To shine abin da ake nufi, wannan kaifu ɗin majhul, shine kuma ghairu ma'qul, hankalinmu ba zai ɗauka ba. Ai mun gane waɗannan ma'anoni biyu. Sai ce wal imanu bihi wajibun. Kai imani kuma da wannan maganar cewa Allah ya daidaita akan al'arshi a sama, wannan wajibinka ne, in ji fa Imam Malik. Sai ce wasu'alu anhu bid'a. Ka zo kai tambaya ma akan ya Allah ya daidaita a sama akan al'arshi, wannan bid'a ce. Nan bai kawo ba ma ko? Sai ce a ƙarshen zancen abin da Imam Malik ya sai ce ku ɗauke shi ku kore shi daga majalisi na, bana son in sake ganin wannan dan bid'a ne. Haka Imam Malik. Imam Malik baya shiri da yan bid'a. Yana zuwa yana yin wannan tambayar, sai ce wannan tambayar ta masu falsafan nan ne, masu shigar da hankalinsu akan maganar zatin Allah, tashi ka tafi, ba ma neman ka a nan. Sai kore shi. Don ya nuna mana cewa harkar zatin Allah ba a wasa da ita. Domin kamar da za mu zo insha Allah da ɗan lokaci za mu karanta fa'idojin wannan, mai ƙoƙari mu karasa wannan din a fa'idoji, za mu ji wasu abubuwan da za mu ɗauka na darussa a wannan ayar gaba ɗaya bayan mun gama fassara, karanta abin da malamai suka ambata na fassara ta insha Allah. Mu ci gaba. Sai ce fa hakaza yuqalu fi sa'iri sifati. Wannan irin abin da aka faɗa a nan shi za a faɗa akan sauran sifofi. Liman sa'ala an kaifiyatiha, ga duk mutumin da ya zo ya tambaya akan yaya suke dangane da Allah, an yi ƙala kama ƙala al'imamu Malik, sai a gaya masa irin abin da Imam Malik ya faɗa. Da wani zai zo zai tambaye ka, to ku kun ce Allah yana da hannu, ya hannun yake? To irin wannan amsar za a bashi. A ce hannu dai sanannen abu ne, in an ce hannu ko yaya hannun Allah yake, wannan ba mu sani ba. Kai imani da hannu tun da Allah ya ce yana da hannu, menene? Wajibi ne. Ka yi tambaya kuma akan abun, ka yi bidi'a, shikenan sai ka wuce ka ƙyale shi. Wani zai ce to ba za mu kore shi ba irin yadda Imam Malik ya kore shi? Sai mu ce a mu ba mu kai matsayin Imam Malik ba, ko? Yawwa. To sai yake cewa walam yukhbi, ina ne? كما قال الإمام مالك تلك الصفة معلومة وكيفيتها مجهولة والإيمان بها واجب. Wannan sifa da aka faɗa sananniyar sifa ce, an san ma'anarta. A dama abin da so in gaya mana ɗazu na manta, ku yi haƙuri. In ana zancen siffofin Allah, maganar da nake cewa ba a sa su a cikin mutashabihat, na faɗi wannan aiko dan me? Domin dama alaƙar da muke da su siffofin Allah, alaƙar mu da su kawai ilimin ma'anar ne da tabbatar da lafazin da ma'anar yadda yake. In Allah ya ce kaza, to mu ma mu ce kaza ɗin nan, domin ba mu fi Allah sanin lafazin da ya kamata ya siffanta kansa da shi ba. Kuma ma'anar da muka fahimta, muddin ba mummunar muka ɗauko ba, kar mu ɗauko mummunan ma'ana. Yadda yake nufi in ya ce yadu, to mu ce yadu, mu ce hannu, amma kar mu hararo a zuciyarmu, kar mu hararo hannu irin na ɗan adam, hannu irin na giwa, hannu irin kaza, hannu iri kaza, ba ruwanmu da wannan. Amma tun da shi ya zaɓi ya fi amfani da lafazin hannu, dan me za mu ci masa gyara? Wannan abin ya kamata ku kalla. Girmama lafazin Alƙur'ani. Lafazin Alƙur'ani ba dama ka zo ka ce wannan lafazin bai dace ba a nan, sai an canza shi.
Allah ya fi ka sanin lafazin da ya cancanta ya amfani da shi. Don haka tunda ya tabbatar da wannan, sai mu bashi. Da haka alaƙar mu da wannan abubuwa biyu ne: ithbatul lafzi ko wa ithbatul ma'ana. Amma sanin kaifiya, sanin haƙiƙanin yadda abin yake, wannan Allah ya bar wa sani. Don haka in ka ji lafazin tafwidi a gun malamai, abinda ake nufi, as-salaf suna tafwidin ilmul kaifiya ne, ba ilmul ma'ana ba. Ilmul ma'ana wa ithbatul lafzi, wannan magabata sun yi, a tabbatar da lafazi, a tabbatar da ma'ana, amma kaifiya mu ce ba mu san yadda abin yake ba a gun Allah. To mai sauri sai ce fa haka za yuqalu fi ayyuwa ya ce wasu anha biɗa wa qad akhbarana Allah biha. Allah ya ba mu labari da wannan, wa lam yukhbirna bi kayfiyatiha. Da Allah ya ba mu labarin kaifiya, sai mu faɗi kaifiyar aiko yawa, amma tunda bai ba mu bakar mu shiga. Sai fa yajibu alaina, don haka wajibin mu shine alwuqufu ala ma hudda lana ko ma hadda lana, mu tsayu inda Allah ya sanya mana iyaka, ma hadda lana, inda Allah ya sanya mana iyaka. Fa ahlu zayyi, amma su makarkata, masu bin karkata, yattabi'una hadhihi al-umur al-mushtabihat, suna bin waɗannan abubuwa masu rikici, ta'arrudan lima la ya'ni, dan su bujiro da kansu ko suna ƙoƙarin su san abin da bai dame su ba, ko abin da ba shi ke nufi, Allah ba shi ke nufi ba. Wa takallufan lima la sabila lahum ila ilmihi, kuma suna dora wa kansu nauyin su kwakwalo, su binciko, su bibiyi sanin ko abin da ba su da hanyar da za su ma san shi. Li'annahu la ya'lamuha illa Allah, domin ko waɗannan abubuwa abubuwa ne da babu wanda ya san su sai Allah. Sai wa ammar rasikhuna fil ilmi, amma su masu kafa a cikin ilimi, ma'ana masu, me nake cewa, waɗanda suke da tabbata, ina so mu faɗi Hausa ne a wurin, ma'ana waɗanda suka kama ƙasa a ilimi. Yawwa, wanda suka kama ƙasa a ilimi su ne arrasikhuna fil ilmi, fa yu'minuna biha, su suna imani da wannan kalmomi, wa yakiluna al-ma'ana ila Allah, amma suna maida ma'anar kaifiyar nan yake nufi, dan ba ma'anar lafazin ake nufi ba. Kun gane? Yau malamai suna tambayi a nan sosai. Ba a tafwidin ma'ana, imma ana tafwidin kaifiya ne. Yawa, da haka wannan shi ma fassara da za mu biyo malam Sa'adi kenan, cewa fayakiluna al-ma'ana ila Allah, sai su maida ma'anar kaifiyar zuwa ga Allah, fayaslamuna ko ai fayusallimuna, sai su miƙa wa Allah abu, wa yaslamuna, kuma sai su kuɓuta. Sun miƙa wa Allah wuya, sun sallama, kuma sannan su ma sai su kuɓuta daga kowane irin tashin hankali. Wannan suwa kenan? Masu ilimi. Amma masu karkata fa, mun ji aikin su, su abin da suke aikatawa. Sannan suke cewa wa in urida bit ta'wil, to yanzu ya gama gaya mana, in an ce ta'wili a wannan aya ana nufin haƙiƙanin abu, to ga yadda za mu fassara ayar, ga yadda za mu tafi da ita. Kun gane? In an ce ta'wili ana nufin haƙiƙanin kaifiya, ya za mu karanta wannan aya? Wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Domin ko ta'wili, haƙiƙanin abu, sanin kaifiyarsa, dama waɗan abin da ake nufi, misali kamar ababin siffofi, an san ma'anar lafazi amma ba a san haƙiƙanin kaifiya ba. Don haka abin da ake nufi da haƙiƙani a nan haƙiƙanin kaifiya, wannan ku ba wanda ya sani. Kun gane? To an ku ana nufin tafsiri ne, to shine abin da zai kawo mana gaba. Na so a ce mun gama da wannan, ya zama cewa wannan aya ba mu sake dawowa a kanta ba ta ɓangaren fasarun, domin duk abin da ke cikinta ya bayyana. Ko ba lokacin da za mu karasa? Akwai minti 2. Wa in urida bit ta'wil at-tafsir wal kashf wal idah, kana sawabu atfa ar-rasikhuna ala Allah. In ku an fassara ta'wili, abin da ake nufi da shi shine fassara da yayi abu da bayyanarwa, to abin da ya dace mu fassara shine mai atafi, shine atfa ar-rasikhuna ala Allah ala lafz al-jalala. Ma'ana sai mu ce wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah war-rasikhuna fil ilmi. Kun gane wannan ko? Yawa, ma'ana sai a ce fa yakunu Allah qad akhbara, sai zama Allah ya ba mu labari ne anna tafsir al-mutashabih, cewa fassarar mutashabih, wa raddahu, da kuma mai da shi ila al-muhkam, zuwa ga muhkam, a bashi fassara ta muhkam, wa izalata ma fihi min ash-shubhati, da gusar da abin da ke cikin sa na rikici, la ya'lamuha illa huwa, to babu wanda ya san wannan sai Allah, warasikhuna fil ilmi ya'lamuna aidan. Haka nan masu ilimi tabbatattu a ilimi su ma sun sani.
Domin su ma sun san tafsiri ko? Fa yu'minuna biha wa yaruddunaha lil muhkami, sai su yi imani da shi kuma su maida su yi imani da su waɗannan abubuwan, kuma sannan su maida su wajen fassara zuwa ga al muhkam. Wa yaquluna, kuma su riƙa cewa kullun, ai kowanne, min al muhkami wal mutashabih, na daga muhkam din da mutashabih, min indi rabbina, duka daga wurin ubangijin mu suke. Wa ma kana min indihi, duk abin da yake daga Ubangiji yake, falaysa fihi ta'arudun wala tanaqudun, to babu tufka da warware a cikin sa, babu ɗaya da ya kai wa ɗayan karan tsaye, bal huwa muttafiqun, daidai suke, yusaddiqu ba'dahu ba'dan, sashen sana gaskata sashe, wa yashhadu ba'dahu li ba'din, ɗayan yana yi wa ɗayan shaida. Wa fihi, a wannan aya akwai tambihun alal asli kabir, akan asalin nan babba, wani fundamental babba mai muhimmanci, ginshiki a ɓangaren aqida, wa huwa cewa annahum idza alimu anna jami'ahu min indillah, cewa in mutane suka san cewa kowanne daga Allah yake, wa ashkala alaihim mujmalul mutashabih, kuma dunkulallen mutashabihin ya rikice musu, me za su yi? Alimu yaqinan, sun sani a yaqini kenan, annahu mardudun ila al-muhkam, cewa dole ne a mai da shi zuwa ga muhkam. Gaskiya ba ku gane nan ba. Kun gane? Ana fahimta? Masu littafin suna ganewa? To dama so yake yi mai sauri mu karasa, an ce minti 2 sun ma cika ko? Cap, sai mu tsaya dole. To ai haƙuri, ba komai, mu tsaya din, musamman saboda fa'idar wasu wanda ba sa nan. Ba dan haka ba da ko ba laifi in muka rufe masa kayansa sai mu ci gaba. Ya amma mu yi haƙuri, za mu tsaya a nan din, in Allah kai mu gobe, gobe insha Allah ba nisa take a gun Allah, sai mu zo mu karasa wannan gefen kawai insha Allah. Ma ba sai malam ya sake karanto mana ba, kila ma ya gaji da karanta ta, sai mu karanta iya wannan juz'iyyar, sai kuma mu ji ayar da za ta biyo mu a gaba insha Allah. Muna fata Allah ya ƙara mana ilimi mai amfani. Wa sallallahu sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
All across ocean and land.